علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Yan uwa, kamar yadda ake kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina tare da babban malami Sheikh Mujtaba Mai Barota, wanda alhamdulillah mun daɗe muna ɗan waya da shi haka akan duk al'amura da suka shafi addinin Musulunci da kuma al'amura da suka shafi wannan musulunci namu mai albarka. Wato mun yi magana da shi tun kwanakin baya akan akwai yiwuwar ya kamata a samu tattaunawa ta ilimi wacce za a dinga fitowa da al'umma abin da ya shige musu duhu akan wata matsala ta addini. To alhamdulillahi, sai gashi alhamdulillahi wannan lokacin ya samu zuwa, duk da cewa malam ɗin daga ƙasa mai tsarki yake, ya je ya gabatar da aikin haji. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa masa, ya karɓa mana baki ɗaya a cikin dukkanin ayyukanmu. To alhamdulillahi, sai zamana ya bakunce mu a daidai wannan lokaci. Muna garin Kano a babban masallacinmu na markaz ɗinmu na Budairi, wanda insha Allahu za mu gabatar da wannan tattaunawa ce ta addini don fitar wa da mutane abin da yake daidai, abin da ya tabbata a cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan fahimtar magabata na ƙwarai. Wannan shine ka'ida ta addini. To alhamdulillah, kamar yadda muka gani, za mu tattauna da shi ne akan abin da ya shafi Salatul Fati. Amma ina ganin kafin mu je ga tattauna, malam zai dan yi mukaddima shi ma, sabida ya zama na an yi balansin.
To alhamdulillah, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tabbatar da rayuwarmu a wannan gari mai albarka na Kano, a wannan markazi na Budairu, a wannan ainihin hall mai albarka. Muna gode ma Allah da ya tabbatar da mu a wannan rana mai albarka. To alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda kuke gani, gani ga Sheikh Malam Kakisu, wanda yau Allah ya ba mu iko mu zo mu zauna mu tattauna akan abin da ya shafi addini. Abin da Allah gaya mana dama a Qur'ani: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. To wannan tattaunawa ne za mu yi a bisa fahimta, babu cin mutunci, babu wulakanci. Ita rayuwa, addini fahimta ne. Yanzu zai kawo abin da yake ganin a wurin shi ba daidai ba ne, ni kuma a wurina ina ganin wannan abin daidai ne. In ya kawo musamman Salatul Fati lima ugulika, ni aƙida ta ce kuma na yadda da ita, kuma zan yi ƙoƙarin kare ta Ƙur'ani ma da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, banda kuma maganganun malamai. Saboda haka wannan abin da za mu zauna a kai kenan, domin malam Kaki zuwa daga cikin malamai da yake yawan yin magana akan Salatul Fati. To sai na ce to bari in zo mu zauna dai, ni wannan aqidar tawa da na yadda da ita matsayina na ɗan ɗariƙar Tijjaniya, in zo in ba da kariya gwargwadon abin da na sani. To Allah ya sa mu dace.
To masha Allah.
Wannan kenan.
To da farko dai, kamar yadda kowa ya sani, insha Allah za mu shiga a kai tsaye kan mas'alar ita wannan Salatul Fati. Salatul Fati lima ugulika, kamar yadda kowa ya sani, salati ne na ɗariƙar Tijjaniya wanda yana da abubuwa masu tarin yawa. To amma abubuwan da zan takaita da su su ne kamar haka. Tambayoyi ne guda huɗu wanda nake so insha Allahu zan takaita da su ga Malam Mujtaba Mai Barota akan wannan mas'ala ta Salatul Fati lima ugulika. Abu na farko shine, ko sanin kowa ne a cikin Musulunci akwai ibadar da idan ka furta ta a baki kuma ana buƙatar ka ƙudirce ta a cikin zuciyarka, kamar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Idan ka furta ta a baki, ana buƙatar ka ƙudirce ta a cikin zuciyarka. To ita wannan Salatul Fati lima ugulika, ita ma tana da sharuɗa wanda ake buƙatar duk wanda yake so ya sami lada in ya karanta ta, to ana buƙatar ya ƙudirce waɗannan sharuɗan a cikin zuciyarsa. A cikin sharuɗanta, kamar yadda mai Addurratul Kharida ya kawo, Muhammadin Nazifi, a cikin shafi na 219.
Yake cewa an ya'taqida annahu sallallahu alaihi wa sallama ainu zat. Lallai yana daga cikin sharuɗan wannan Salatul Fati lima ugulika shine ka ƙudirce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine ainu zati, ainihin Allah subhanahu wa ta'ala, wa sirru zati wa sirrul mawjudat. To wannan gaba ta farko kenan nake wajjahawa wato Malam Mustapha Mai Barota da ya ba da amsa akan wannan gaba ɗin. Gaba ta biyu, lokaci yayi, to shikenan. To wannan shine gaba ta farko wanda nake so malam ya ba da amsar wannan.
To alhamdulillah, mun ji tambaya da Malam Kakisu yayi gami da Salatul Fati, wanda ina tunanin tattaunawar namu mun yi ne za a yi akan Salatul Fatihi lima ugulika. Sai nake tunanin kamar Malam Kakisu zai karanta Salatul Fati ne ya ce bata inganta ba, kuma a ina aka samo ingancinta. To sai na ji ko Malam Kakisu ya ɗauko daga cikin abin da mutum yake ƙudirce cewa shine sirrin zati ne ko menene, ainihin zati ne kace ko menene?
An ya taqida.
An ya taqida. To an ya taqida Salatal Fati aka ce kuma an ya taqida maza? Shine abin da ban fahimta ba.
To Salatul Fati ne.
Yawwa, to sai ka karanta mai sunan Salatul Fati ya fito a ciki, sai in fahimci ibarar me take nufi. Amma an ce sirrin zati, sai na ga kamar ba kan Salatul Fati ake magana ba. Amma yanzu ina so a nuna mun wurin, tunda ban zo da Adduratul Karida ba, kasancewar ina hanya ne zan tafi aikin haji. Lokacin mun so mu gabatar da tattaunawan, Allah bai yi ba. Sai na ɗan yi photocopy waɗansu abubuwa da zan kafa hujja da su. Na to da littattafai ƙwara biyu kawai, kasancewar ba da za in shiga jirgi da littattafai da yawa, kuma ba mu haɗu da Malam Anas ba a lokacin, ballantana in bashi ajiyar littattafai na. Saboda haka ina so Malam Kakisu ya nuna min ainihin zati. Ni dai da san a cikin Salatul Fati babu ainihin zati. To ina ainihin zatin take? Shin ana magana akan Salatul Fati ne ko kuma ana magana akan wani abu? Ni dai akan Salatul Fati za mu tattauna yau. Malam Kakisi ya kawo dalilin da ya sa Salatul Fati bata inganta ba, ni kuma in kawo dalilan. Ya ce Salatul Fati ba addini ba ce, ni kuma in ce addini ce. Ya ce Salatul Fati an karanta babu lada, ni kuma in ce in an karanta akwai lada. In kawo maganganun malamai, in kawo kuma abin da ya shafi hadisin manzan Allah, in kawo hadisin manzan Allah akan Salatul Fati, kai ma in kawo Salatul Fatin bani a cikin Alkur'ani.
To malam, wato ga wajen, wato shi yasa farko na yi bayani na ce Salatul Fati tana da faɗi sosai. Idan ka ɗauki Jawahir Ma'ani, za ga abubuwan da aka bata yana da yawa. In ka ɗauki Addurratul Kharida, za ga abubuwan da aka bata yana da yawa. To shi yasa na ce zan mu ɗauki wasu gaɓoɓi wanda suke nuna in dai wannan abun ya tabbata a cikin littattafan nan haka yake, to haramun ne karanta Salatul Fati. To shi yasa nan gashi Muhammadu Nazifi ne yake faɗa, kai ma ya kamata na ba ya ce wa min shuruɗiha ai al-yaqutatul farida. To gashi nan sai ya ce sharaɗi guda 10 ya kawo, sai ya tafi sadisuha an ya ataƙida, lallai mutum ya ƙudirce annahu sallallahu alaihi wasallama ainu zati wa sirru zati wa sirrul mawjudat. To wannan shine da tambayar da na yi.
To alhamdulillah, abin da nake so al'umma ku shaida, wannan shine Addurratul Kharida, sharhi na Yaqutatul Farida na Imam Nazifi. Ni muna magana ne akan Salatul Fati, amma abin da yake rubuce ana magana ne akan Al-Yaqutatul Farida. Abin da ya karanta kenan, Al-Yaqutatul Farida min shuruɗiha, daga cikin sharuɗanta me? Ai Al-Yaqutatul Farida, ba ai Salatul Fati ba. Ai Al-Yaqutatul Farida, an fahimta ko? Sai ya ce wa qala bikitimaniha, ai ash-shuruɗu al-asharatu. Ka fahimta akan me ake magana? Ana magana ne akan Al-Yaqutatul Farida. Ka fahimce ni ko? To amma da yau malam ya nuna mana inda aka ce akan Salatul Fatihi lima ugulika ake magana, cewa an ce ita Salatul Fatihi ita ce ainu zati ko sirrin zati, tun daga littafin Sai mu karanto magana daga ta zo kamunta, sai mu karanta, sai mu ga menene abin da ake nufi. Ina so malam ya nuna min Salatul Fatihi anan. Anan din ya nuna min Salatul Fatihi in gani.
To, masha To, abin da yake akwai shine, Malam Mai Barota, kamar na gaba ka karanta sunayen da ake kiran Salatul Fati da shi ba. Wato Salatul Fati, saboda girman ta fa, tana da sunaye da yawa, tana da sunaye da yawa. Sabida idan ka kalli ainihin sharhi, ya ce wa fadluha yahsulu ma'a shartaini min zaka shaykh duna mainin ثم اعتقاد أنها قد برزت من حضرة الغيب لمن له سرت. To, duk wannan jawabin ya ɗauko shi ne akan Salatul Fati. Yakan wani wajen zai baɗin Salatul Fati, wani wajen zai ce mata Aliyaqutatu, wato duk sunanta ne. Duk sunanta ne. Saboda haka wannan sharaɗan dai yana nan akan Salatul Fati ne lima ugulika. Idan ka koma ka bi, za ka ga duk bayanin da yake na Salatul Fati lima ugulika ne. Wannan shi ne.
To, alhamdulillah. Da farko Malam Kakis ya ce kamar ban karanta, ban san sunan Salatul Fatih lima ugulika ba. Ba ban san sunan Salatul Fatih lima shi kanshi wannan littafin asalin sunan shi Al-Yaqutatul Farida ne. Littafin kan shi, asalin littafin sharhi ne aka zo aka yi na Addurratul Karida bi sharhi Yaqutatul Farida, sunan littafi ne. An fahimta ko? Yau idan an ce me ma'anan Al-Yaqutatul Farida, shine kadaitaccen diamond, diamond da babu irin shi, shine al-yaqutatu al-farida, kuma kadaitacce. An fahimta ko? To, ni babban abin da nake so wa Malam Kakisu shine, shin Salatul Fatih lima ugulika haramun ce tukunna? Sannan abin da na so mu tattauna a kai shine, ni zan tabbatar da Salatul Fatih ma a Qur'ani, zan tabbatar da ita a Qur'ani. Bayan na tabbatar da ita a hadisai, sannan tabbatar da Salatul Fati a wurin malaman addini. Duk wanda ya karanta ta yana da lada, kuma tana da cikin salatan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma daga zancen cewa ainihin zati ko sunanta ne ko ba sunanta ba ne, ba zan yi musu akan haka ba. An fahimta ko? Ba zan yi musu akan haka ba.
Wala ya hasulu ɗin zuwa ƙarshe kawai, layi ɗaya ne.
A'a, to ai shi yanzu sai ya karanta, shi yanzu sai ya karanta. Malam Anas, ka zauna, shi yanzu ya karanta, ba matsala, ya karanta sai ya fassara. Amma ni yanzu abinda za mu tattauna akan Salatul Fati, ni Mai Baro da Salatul Fati halal ce, kuma yanzu sai ka ce nace, kuma na ce zan fitar da ita a Qur'ani, sai ka ce min to ka kawo.
To shikenan.
Sai ka ce min ka kawo.
Wato malam, a cikin littattafan ɗariƙa, wannan sunan da na faɗa ana kiran Salatul Fati da shi. Yanzu idan ka kalli a cikin dai shafin da na gaya maka, sai ce wala yahsulu hadha al-fadl al-mazkur illa bi idhnin minni mushafahatan aw bi wasitatin. Kaga yace ma'a shart al-i'tiqadi, ay i'tiqad al-musalli biha ala an-nabi sallallahu, kaga al-musalli mai salati da ita, ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama annaha ita, sai ce ai al-farida, sai ce wahiya Salatul Fatihi lima ugulika. Saboda haka in ka ji suna malaman suna da terminologies yanda suke gaya Salatul Fati, duk ana gaya mata wannan. Shi yasa yanzu nan kaga da yace ai alfarida, sai ce wahiya Salatul Fatihi lima ugulika ilah, yace fi sahifatin minan nuril azali unzilat maktubatun bi aqlamil qudratil ilahiyya, yace laysat min ta'alifi Zaidin wala Amr. To, wannan shine jawabin da duk malamin ya koro a ciki. Sai ya ce yana daga cikin sharaɗin Salatul Fati sai ka tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ainu zati, wato shine Allah. Wannan shine kawai jawabin da nake so malam ya yi sharhi akan wannan jawabin na abin nan.
Yanzu ba muna magana akan wahadatul wujud bane, muna magana ne akan Salatul Fati. In kace zaka buɗe wannan wata ƙofa ce, kuma ita ma a shirye nake dan ina da A to ai an ce Annabi shine Allah, ai an ce komai Allah kenan.
A ba mu zo ba wahadatul wujud.
Ba wannan babun ba saurara ka ji, ba wannan babun muka buɗe ba, kuma in za mu buɗe shi ma a shirye nake. Amma abin da nake so, inda malam ya karanta gashi bai fassara ba, ni zan fassara. An fahimta ko? Wannan littafin Al-Yaqutatul Farida ne.
Ina ne malam ya karanta? Ya ce
Wala yahsul.
Wala yahsulu hadha al-fadl al-mazkur, wannan falalan ainihin mai falala, wannan falalan abin ambata baya saduwa illa bi izinin minni, sai daga izini daga gare ni, mushafahatan, kai tsaye. An gane ko? Au bi wasiɗatin, ko kuma ta hanyar wani tsani, ma'a sharɗi, tare da wani sharaɗi, al-i'tiqadi, na ƙudircewa, ai i'tiqadil musalli, ƙudircewan shi mai yin salatin, shine fa'ili kenan, biha, da ita. An fahimta ko? Alan nabi, ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, annaha, lalle ita salatul fati, alfaridatu, ita ce kadaitacciya. Ai larabci ne, an ce alfarida ma'ana ita kadaitacciyar salati ce da ta fi kowace salati falala. Amma a wurin wa? A wurin mutijjanawa. Mu ce ku dole sai kun yadda ba. In kuma kana buƙatar mu gamsar da kai, sai mu faɗa, sai mu tabbatar maka da ainihin hakan a cikin littattafanmu. An fahimta ko? Zancen sai ce wahiya salatul fati lima ugulika, ita ce salatul fati lima ugulika. Banda kokonto akan wannan, dan an kira ta alfaridatu ko an kira ta alyaqutatu, wannan banda kokonto akan wannan. Amma cewa ainu zati, wannan wani topic ne na daban wanda ba na so kuma mu shiga cikin shi, tunda ba akan shi muka za mu tattauna wa malam kake su. Yanzu a wurinka salatul fati haramun ce ko halal ce? Ni sai in tabbatar, kai kuma sai ka kore, ka kawo duk falalan da take da shi. Ka fahimce ni ko? Duk falalan da take da shi ka kawo, amma zancen shiga abin da ya shafi
Allah ya saka da alheri.
Na'am.
Duk tambayar da ka bujirar, tunda dama kamar ƙofa ce dama a kuɗi, ina ji a gabatarwa malam ya fara cewa duk tambayar da aka ga za a iya, ƙofa a buɗe take. To amma tare da haka, don gudun tunzura zuciya,
Ba za a canzara ba wallahi.
Duk gabar da aka yi tambaya, in malam ji ba shi da shawara ya baka amsa ta, kana da yanci ka ce ba za ka amsa ba. A bar ƙofar a buɗe.
A'a, abin da nake so, Malam Anas, abin da nake so akan salatul fati zami yanzu dai akan salatul fati, ni na ce salatul fati halal ce.
To.
Yanzu malam kake su Kana da minti 2, tambaya ta biyu za ka fara.
Ya isa. A ai yayi bayani, yayi a da ya bayanin sa. To yanzu zan dan amsa jawaban bayanin sa, sannan kuma sai da ya to shikenan.
Tunda ba
To alhamdulillah, yan uwa musulmi, kamar yadda muka gani, Malami Barota ya yi jawabi akan wannan amsa da na wannan abu da na bijiran masa. Farko na yi bayani, bayanin da na yi, duk abin da za ka yi shi na ibada yana buƙatar ƙudircewa. Shi yasa su ma masu salatul fati ɗin nan sun sanya mata sharaɗai na karanta ta. Ba wai kawai mutum zai ganta a bakin titi ko ya ji a masallaci an ce ka karanta salatul fati, ka karanta ka samu lada, ba haka ba ne. Dolen dole sai ka bi wannan sharaɗan sannan za ka samu lada. Haka suka faɗa, haka suka faɗa. Sai suka faɗa a cikin sharaɗan ka samu lada na salatul fatihi lima ugulika, sai ka ƙudurce cewa a zuciyarka, sai ka ƙudurce cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ne. Wannan shiga shi a rubuce. Waɗannan dalilan da suka kewaye da wasu, shi yasa muke ganin cewa salatul fati ɗin nan karanta ta haramun ne, saboda ƙudurce ka ce manzan Allah Allah ne, wannan kafirci ne. Kaga kenan an yi wa mutum shigo-shigo ba zurfi, ta yanda in ya yadda da salatul fati lima ugulika, to sai a ce to ga sharaɗai, ka yadda da su. Dan kalmar cewa aka yi an ya ataƙida, ya ƙudirce, dole sai ka ƙudirce wannan. To tambaya ta ta biyu, tunda malam ya ce wannan wahadatul wujudi ne, kuma gaskiya ba wahadatul wujudi ba ne, sai dai kawai idan ma ka ɗauke ta wahadatul wujudi, to ai a cikin ma'anonin salatul fati akwai wannan ishara, za mu zo kan wannan. To abu na biyu, dole ne mai karanta salatul fati ya ƙudirce an yi ataki da annaha min kalamin lahi ta'ala, cewa wannan salatul fati lima ugulika zance ne na Allah, kamar yadda Alƙur'ani yake zance na Allah, ta zamto zance ce na Allah. Wannan shi ma ina buƙatar malam ya tattauna mun akan wannan matsalar. In duk ta bi kenan.
Karanta wurin.
A ciki yake faɗi, yake bayani cewa Yana daga cikin sharaɗan wannan Salatul Fati lima ugulika cewa yi man lam ya'taqid annaha min kalamillahi la yasihhu lahu thawabul madhkuru fiha, ya'ani Salatul Fati lima ugulika. Dole ka kudirce Salatul Fati lima ugulika zance ne na Allah. Sai ma ya ce duk wanda bai kudirta cewa annaha min kalamin lahi, cewa zancen Allah ce, la yasihhu lahu thawabul madhkuru fiha. Ladan da aka faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, a ina ne ake cewa ana samun an karanta Salatul Fati, in baka yadda zancen Allah ba ce, to kwata-kwata ba za ka samu wannan ladan ba, bai inganta ma ka samu ladan ba. To kaga wannan babban abu ne wannan shi.
Alhamdulillah. To alhamdulillah, yan uwa, da farko kamun zo kan wannan nukudan, dama ina so in ji Malam Kakisu ya ce Salatul Fati haramun ce, bai inganta a karanta ta ba. To alhamdulillah, yan uwa, ni kuma yanzu zan fitar da Salatul Fati a cikin Alkur'ani tukunna, mu tabbatar da cewa akwai Salatul Fati a Qur'ani.
Na'am.
Eh, zan fitar da Salatul Fati a Qur'ani, sannan in fitar da ita a hadisi, sannan cewa maganar Allah ce. A'a, ba zai fita a topic ba, ai Salatul Fati ake magana.
Dai Salatul Fati yake magana.
Allah subhanahu wata'ala, a Salatul Fati ita ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa, in kai naƙali kenan. In kuma ka karanta shi da tanwini, zaka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Wannan ita ce Salatul Fati. Allahumma, Allah yana gaya mana Qur'ani, qul Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, salli ala wa salli alaihim inna salawatika sakanun lahum, ala wa ala ali Yaquba kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahim wa Ishaq, sayyidina wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin, na fansurna alal qaumil kafirin. Al-Fatihi, suratul Fatiha, inna fatahna laka fatahan mubina, lima uglika, lima uglika wa gallaqat al-abwab wa qalat hayta lak, qala ma'azallah. Wal khatimi, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Lima sabaqa fasabiqati sabaqa, nasirul haqqi bil haqqi, nasirul haqqi fama lahu min quwwatin wala nasir, al haqqi bil haqqi wa bil haqqi anzalna wa bil haqqi nazal, nasirul haqqi wal hadi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wa ala alihi wa ala ali Yaquba, salamun ala ali Yasin, haqqa qadarihi wa ma qadarullaha haqqa qadarihi wa ma qadarullaha haqqa qadarihi iz qalu ma anzala ala basharin min shay, wa miqdarihi al-azim, ta'rujul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Azim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Anan muka samu Salatul Fatiha cikin Alqur'ani. A hadisi kisa muka ce Salatul Fati halacce mu a wurin mu, in bata halatta a wurin ku ba, mun samu ta cikin Alqur'ani. A hadisi kuma Ibn Kasir ya kawo a ƙarƙashin cikin Suratul Ahzab, a ƙarƙashin fassaran inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ya kawo wannan hadisin da malamai suka rawaito shi a cikin littattafai da ma'anoni da ruwaya guda biyu, Salatul Fati. Wa qad zakara hadhihi sigata adadun min al ulama, hakika sun ambaci wannan sigan adadin jama'a na malamai fi kutubi salawati, a cikin littattafan salati na Annabi, wa hiya qaribatun fi alfaziha, a lafazinta tana kusa min Salatul Fatihi al mashhurati, tana kusa da lafazin Salatul Fati wacce take shahararra inda Tijaniya, a wurin Tijjanawa, ma'a ziyarati, tare da ƙarin Allahumma ij'al shara'ifa salawatika. Ga ta nan za mu karanta Salatul Fati daga Imam Ali, kuma Ibn Kasir ya kawo a ƙarƙashin inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Amma na yi bayani akwai bambancin lafuzza da harfa. Allahumma ij'al shara'ifa salawatika wa nawamiya barakatika Wa tara'ufi tahiyyatika ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika al-fatihi lima uglika wal katimi lima sabaka wal muqlinul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqimi wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. To da wannan ne mu 'yan Tijjaniya muke da itikadin wannan hanya ta farko da muka samu Salatul Fati a Qur'ani. Mun yadda da Salatul Fati hadisi wannan muke da suna salatun manzon Allah ce. Sannan muna da hanya ta biyu, shine ta wahayin ilhama. An samo Salatul Fati da waccan sigan ita kuma ta wahayi na ilhama. Wahayin ilhama kuma babu wahayi li ilhamati maftuhun ila yawmil qiyama. Ƙofar babu wahayi na ilhama buɗaɗɗe ne har zuwa ran tashin alkiyama. An samo wannan Salatul Fati daga Imamul Bakari, ya shiga yana yin halwa, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ka bani wani salati mai ɗimbin falala. Malam, sai ga wata takarda daga sama ta haske, daga sama ta haske kawai ta faɗo gaban Muhammad Bakari. Mu mun yadda a cikinta akwai rubutun Salatul Fatihi lima ugulika. To wannan ita ce hanya ta biyu da nake so nima in jefa tambaya wa malam. Shin a samu takarda ko wani abu ya sako daga sama ta hanyar wahayin ilhama, akwai shi a addinin Musulunci ko babu shi? Akwai shi a addinin Musulunci ko babu? Kuma hakan ya inganta, ba wahayin annabta ba, wahayin ilhama, akwai shi a addinin Musulunci ko babu? In akwai, malam ya tabbatar. In babu, malam ya kore, shikenan. Amma ni yanzu na kawo Salatul Fati a Qur'ani, na kawo Salatul Fati a hadisi, amma zancen maganan falalanta da itikadi, wannan abu ne wani abu mai faɗi wanda ba ɗaya daga cikin falalolin da zan karyata. Sannan magana ta ƙarshe akan da ya ce wa sirrin zati, ai an ci shine ainihin Allah, babu inda aka rubuta ana. Da kuma magana da ya ce ai min kalamillah, daman ai salatun manzo Allah sallallahu ba magana ba ne na Allah ya ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ai magana ce ta Allah ya ce amma annabi salati. Shine abin da ake nufi min kalamillah, magana ce ta Allah ya ce amma annabi salati. Amma ba ana nufin ita Salatul Fatin wahayi ce ta ilhama daga Allah ya saukar wa manzan Allah ba, ba haka ake nufi ba. Da saboda haka in mintuka na yayi sun cika, ina buƙata malam Kaki su sai ya bani amsan tambaya ta ni ma kamun ya wuce gaba ko.
To masha Allah, alhamdulillah. Wato Malam Mustapha dai ka saukan min daga kan topic da saboda amsar da na mika maka gaskiya ba ita ka tattauna ba. Ka tafi nemo Salatul Fati a cikin Alkur'ani. To alhamdulillah, ni da na ji ka ce za ka nemo Salatul Fati a cikin Alkur'ani, kawai na tsaya na ji wata aya da za ka jawo, sai na ji kana zuwa kana tsuntsunto daga ayoyi kalimat kana har hada su.
A'a, to amma dai a Qur'ani na haɗa ku.
Abin da ya bani dariya, sai na ji kana tsuntsunto. Eh, to na
wato kaga mala Anas ma daga mu hannu haka, wato na yi
Farko abin da nake buƙata, wato wannan tsuntsuntowar da kai, gaskiya ba a taba tabbatar da wani salati ko wani zikiri a Musulunci da wannan hanyar ba. Ba a taba yi ba tun da ake a duniya, ba a taba yi ba. Kuma babu wani malami duk rauninsa da ya taba cewa za a iya tsinto wani abu a cikin Alkur'ani sai a tabbatar da shi. In haka ne, to duk abin da aka faɗa na zagin Allah ma, na shirka da Allah, wanda duk mun ittifaƙi shirka ne, za a iya tsinto shi a cikin Alkur'ani. In dai kalimat ne za a faɗa, za a tsinto shi. Dalilin Iblis da yake da shi na abautata wa wani Allah, sai a tsinto shi a cikin Alkur'ani, a ce a haɗa a ce abautata wa wani Allah. Saboda haka ba a haka a cikin abin nan. Wannan shine wato abu na biyu. Ka kawo salatin Sayyidina Ali, wanda wannan salatin daga kawo na Sayyidina Ali a cikin Jawahirul Ma'ani kakaf, na yi maka tahaddi, ita ta zo da Salatul Fati. Babu inda aka kawo wannan shine inda aka samu Salatul Fati. Babu inda aka kawo cewa asalinta ta Sayyidina Ali ce. Balma idan ka ce asalinta ta Sayyidina Ali ce, to ka karyata wannan littafin, ka karyata Shehu Tijjani.
Sannan kuma wannan hadisin da ka kawo, kace Ibn Kasir ya kawo, hadisin bai inganta ba. Saboda haka ba nan nake so mu tafi ba. Ni da abin da nake so mu je mu dawo kan topic ɗinmu, cewa Salatul Fati annaha min kalamin lahi. Baka kawo dalili wanda yake nuna zancen Allah ba ce, baka kawo dalili da ya nuna haka ba. Saboda ya yi magana wahayul ilham. To magana na wahayul ilham, cewa wahayinta aka yi na ilhami, to kaga wannan yana buƙatar ka ɗauko littafin hadisi ka kawo dalili inda ya nuna cewa wahayinta aka yi na ilhami ga shi Muhammadu Bakari, kuma har ta zama kuma zancen Allah. Idan aka ce zancen Allah abu ne babba, aka ce wannan abin zance ne na Allah, babban abu ne, yana buƙatar a jinjina shi. Shi yasa idan muka kalli Alƙur'ani ana ce masa zancen Allah ne, hadisul qudsi ana jingina shi zance ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka ga ana bambance hadisul qudsi da hadisi wanda yake ba wanda yake qudsi ba. Duk abin da yake zancen Allah, kana so ka ce harfan bi harfin zance ne na Allah, wannan ba wanda ya samu wannan siffar sai Alƙur'ani. Saboda haka nan ma kaga baka kawo dalili wanda yake nuna wannan zai zama zance ne na Allah ba. Amma su sun faɗa a nan cewa dole sai ka ƙudirce kamar yadda Alƙur'ani yake zancen Allah, ita ma zancen Allah ce. Wannan shine dalilan da suka kawo wanda zai nuna ya cika. To wannan shine zai nuna cewa dalilan da ka kawo gaskiya ba kawo gamsassun dalilai wanda suka nuna cewa za a iya kallon Salatul Fati a matsayin zance ne na Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan shine. Sannan a minti 5 ina zan je kan na kan To bayan ya kawo maganar wahayi ne na ilhami, cewa wahayi na ilhami to zai zama kamar zancen Allah ne. Abinda zan miƙa masa tambaya in ya zo, shin akwai waɗanda aka samu cewa a cikin Alƙur'ani sun samu wahayi na ilhami? Idan aka ce wahayin ilham, ba nan nake so mu shiga ba, shi ma yana da ta'arifinsa, wanda Salatul Fati ɗin nan ba wahayi ce na ilhami ba. A yanda take a jikin nan ba wahayi ce na ilhami ba. Cewa aka yi mala'ika ya kawo ta fi sahifatin minan nuri, kuma an rubuta ta da alƙalamin ƙudura. Kaga ba ilhami ba ne. In aka ce ilhami,
An ce min sahifatin nuri, haske, ba kudura ba, haske, haske.
To a ce aka ce fi sahifatin minan nuri, an kawo ta a takarda ta haske, kuma an rubuta ta da alƙalamin ƙudura, ita wannan Salatul Fati lima ugulika. To tunda ba ma nan ne nake tambaya ba, nan kawai na yi hashiya ne na baka amsa akan wannan. To wannan a ta'arifin wahayin ilham ba za ka sa shi wahayi na ilhami ba, sai dai in kana so ka kaucewa.
In abu ya zo a takarda daga sama, ba za a sa shi ba.
Ba za a cewa mala'ika ya kawo wa mutum abu bi wasitati mala'ika. Duk wahayin da Allah subhanahu wata'ala ya zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ya zo ne ta hanyar mala'ika Jibrilu. Ba kuma wanda ya taɓa faɗan wahayin da Allah ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wahayi ne na ilhami, ba na ilhami ba ne, wahayi ne wanda yake na zahiri wanda ake wa annabawa. Saboda haka su ma sun nassanta a nan wajen mala'ika ne ya kawo ta. Saboda haka ba shi da bambanci da kawo Alkur'ani.
Karanta bai inda aka ce mala'ika ne, inda aka ce mala'ika ne.
A cikin Jawahir Ma'ani akwai, ba na so mu tafi wannan.
A'a, to ai sai ka karanta. Man qala qawlan fa alaihi bid dalil. Tunda ka ce mala'ika ne, za mu zo kan mala'ikan ma, amma ka karanta, sai ka karanta. Ai magana ni yanzu duk abin da za mu yi da kai zan buɗe littafi in karanta, kai ma sai ka karanta mun in gani, sai ka karanta mun.
Kaga
Malam Anas, ka bar shi mana. A'a, in za ka shigo, ka shigo a yi da kai, ka bar shi.
A'a, ai ba shi yana
Ka bari, muna tattaunawa da malam Kaki, tattaunawa ne ta fahimta.
Ai ni Kaga abin nan ɗina duk ba wa'annan ba ne.
To yanzu ne ka riƙe mai lokacin shi.
Amma cewa Ya ka ji mana.
Kalla. Malam Anas, riƙe mai lokacin shi. A'a, ka riƙe mai lokacin shi.
Cewa mala'ika ne ya kawo ta, ka gane ko?
Sura minti ɗaya. Sura minti ɗaya. Da a riƙe mai lokacin shi, ni kamun ka dubo sai na bada amsa, maimakon lokacin ya zama ya yi wasting.
Lokacin sama ya ce.
To alhamdulillah. To abin da nake so ku fuskanta al'umma, ni na ce Salatul Fati kai tsaye an samo ta ta hanyoyi biyu. Ta hanya ta farko na fata na kawo Qur'ani, sannan kuma na kawo hadisi ko? Hanya ta biyu na ce ta takaddan, hanya ta biyu na ce ta sauko ne, an fahimta ko? Daga sama ko? Na faɗa ai, ko ban faɗa ba? Kuma wannan shine itikadinmu. Amma akwai wahayul ilham, akwai wahayul nubuwa. Yanzu misali, mamar Annabi Musa, wa wahana ila ummi.